Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nura Tansu. A yau a hanyoyi da muke bayarwa ko kuma muke bayanai a kansu a cikin muhalli waɗanda suke taimakawa wajen samun alkintaccen muhalli. A yau zan yi bayani akan bidiyo na yadda ake sarrafa shara ta ba da wutar lantarki. Ashe shara tana da daraja, ba kawai a zubar da ita a ringa taka ta ko kuma a dinga ganin ta ɓata guri shine kawai aikinta ba. Akwai abubuwa da yawa da za a yi da ita, daga ciki shine samar da wutar lantarki. Abu na farko da za a yi idan za a samar da wutar lantarki daga shara shine na farko a fara tattara sharar, wato ton ton na sharar, a tara shi guri ɗaya. Sai a kai shi cikin wannan kamfani da kuke gani. Sai a saka sharar a danna ta cikin wani sunduki da ke can ƙarƙashin ƙasa. Sai kuma a amfani da katifa wajen share dukkan ragowar sharar da ta rage domin a samu babu wata shara da ta rage a ƙasa. Wannan rami na ƙarƙashin ƙasa yana da zurfi, wato murabba'in ƙafa 93. Wannan rami yana iya ɗaukan sharar wani babban birni kamar New York City da yake America, sharar kwana 2 zuwa kwana 3. Daga nan sai wani ƙaton sundukin ƙarfe kamar yadda kuke gani ya rinka zuwa yana ɗiban sharar ɗaya bayan ɗaya, yana ɗebo ta, yana ɗebo ta, yana danna ta, yana danna ta har sai ta kai level ɗin da. Daga nan kuma sai a fara tura sharar zuwa incinerator, wato gurin da ake ƙona wannan shara. Ana amfani da zafi ko ma'aunin zafi da ya kai 2000 Fahrenheit ko kuma ka ce ko kuma degree Celsius na 1093. Kaga wannan zafi ne mai matuƙar yawa. Wannan zafin yana iya ɗaukan awa 1 zuwa awa 2 domin ya ƙona dukkanin sharar da wannan mazubi ya zuba a cikin wannan sunduki. Daga nan wannan zafi da aka samu, tururinsa da ƙarfinsa sai ya dinka juya waɗannan manya-manyan injina da kuke gani wanda muke kira da turbine engines. Su kuma waɗannan turbine engines sai su fara ƙirƙirar wutar lantarki daga cikin generators ɗin da suke cikinsu. Wannan wutar lantarki da kuke gani da aka ƙirƙira daga zafin wutar da aka fitar daga shara tana iya bawa gidaje 46,000. Bayan an samar da wannan wutar lantarki, akwai abubuwan da suka rage. Na farko akwai toka da kuma sauran ƙarafa kamar yadda kuke gani. Waɗannan ƙarafa da toka su ma sai a yi musu nasu irin hanyoyin da ake tarkace su daga cikin shara. Hanya ta farko shine akwai irin wannan hanya ta magnetization, wato amfani da mayan ƙarfe wajen ɗebe dukkanin ragowar ƙarfe wanda shi ba zai ƙone a cikin wuta ba. Wannan ƙarfe da yake ragewa a cikin wannan shara da muka yi muku bayani, bayan an ƙona ta ta bada wuta kuma an bada lantarki da ita, to ƙarfen kaɗai yana iya haɗuwa ya zama ƙarfe wanda za a iya ƙera mota guda 21,000. Daga nan kuma akwai abu na uku da ake iya fitarwa a cikin wannan kimiyya ta samar da wutar lantarki daga shara, shine wato mugunyan iska, wato iska da ake fitarwa wadda take da hatsari sosai. To wannan iska ba barin da ake ta fita cikin al'umma ba, ana tare ta a wani guri da ake cewa scrubber reactor. Daga nan sai wasu haɗaɗɗen sinadarai kamar yadda kuke gani su tace duk wani sinadari gurɓatacce da acid kafin ya fita. Daga nan kuma sai akwai wata matatar ita ma wadda take ta carbon, ita kuma sai ta tace duk wasu sauran sinadarai da suka rage wanda wancan acid ɗin bai ɗebe ba, sai ita ma ta ƙara tace su kafin dai a bar wannan hayaƙi ya fita cikin gari. Daga nan kuma sai wasu taron filtoci su ma su yi nasu aikin, don haka ba za su bar kowace iska gurɓatacciya ta fita cikin al'umma ba. Idan suka tace duka abin da suka tace, abin da ya rage kawai iska ce wadda aka saba da ita ta yau da gobe, wato wadda take kwance da sinadarin nitrogen, sinadarin carbon dioxide, moisture, wato ko kuma ka iya cewa wato danshi-danshi. Wannan kimiyya bayan ta samar mana da abubuwan amfani irin su wutar lantarki da kuma karafan da za a yi amfani da su wajen yin wasu abubuwan, to kuma tana taimaka mana wajen kawar da sinadarin carbon dioxide, wanda idan ka bar shara haka a fili yake tashi yana zuwa sama, yana ƙara wa sama yawan wannan sinadari na carbon dioxide. Saboda haka wannan kimiyya ta samar da wutar lantarki daga shara tana da matuƙar amfani, domin kuwa tana samar mana amfani, tana kuma rage mana cutarwa. Assalamu alaikum, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ma bidiyo na gaba domin ganin da me muka zo.